كذبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Samari suka tsaya gaban sarki da ƙayanosu suka ce mu dai ba za mu bauta wa dodo ba, ba mu bauta komi sai ubangijin mu, ubangijin sama da ƙasa, ba za mu bauta dodo ba. Amma abin haushi ga mutanenmu sun miƙa kansu suna bauta wa dodo saboda tsoro. Ha'ula waɗannan ƙaumuna mutanen garinmu ittakhazu min duni awliya, sun bar Allah suna koma sun koma suna bauta dodo saboda tsoron gwamnati. Laula ya tuna rai bi sultanin bayyin, wai dodo da abun bautawa ne, su kawo hujja mana bayyinanniya akan ana bauta dodo, ana bauta wani Allah a bar Allah, su kawo hujja mana, ba su da shi. Faman azlamu mimman iftari ala Allah kadhiba, hakika waɗannan sun zama azzalumai. Duk wanda ya bauta wani Allah ya bar Allah ya zama azzalumi, ba azzalumi kamar sa. Inna shirka la zulmun azim, hakika sun yi zalunci. A cikin azzalumai wa ka samu wanda ya fi wanda ya wa Allah ƙarya cewa Allah yana da mataimaki ko yana da abokan tarayya ko yana da ‘ya'ya? Duk wanda ya ƙarya ba wanda ƙaryarsa ta kai kamar ƙaryan wannan mutumin da ya dangana wa Allah abokan tarayya ko kuma ɗa. Kaman azlamu, wa ka samu wanda ya fi zalunci mimman iftara daga wanda ya ƙiri ƙarya, kaziman ƙarya alallahi ga Allah, ya dangana masa ɗa ko ya dangana masa abokin tarayya.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
إذ اعتزلتموهم وما يعبدون من دون الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته وهيئ لكم من أمركم مرفقا. Kuma suna gaya wa junansu kenan yanzu ana shirin tafiya, za a shiga daji zuwa kogon dutsen kenan, suna shirin tafiyan kenan. Suka gaya wa junansu, wai za ta zaltumuhu, inda kuka nisanci wa'annan kafaran masu bauta wa dodon, kuka fita sha'aninsu, kuka rabu da su, da gwamnatin da masu bauta dodon duk kuka rabu da su, kuka kai nesa da su tare da dodannin da suke bauta. Fawu, to sai ku tare ilal kafi zuwa ga kogon dutse. Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, na tabbata tunda mun roki Allah mun ce wa hayyi lana min amrina rashadan atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashadan, Allah mai karɓan addu'a ne, ya karɓi wannan addu'a tamu. Idan mun shiga dutsen nan, Allah Tabaraka wa ta'ala zai warwatsa mana rahamarsa akan mu, kuma zai shirya mana abu mai kyau mai sauƙi a makomanmu. Yarshur lakum rabbukum min rahmati wa hayyi lakum min amrikum marfiqan, zai shirya mana jin daɗi da hutawa a cikin wannan kogon dutse. Shi kenan yanzu za su shiga kenan.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقلبهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن
ترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال هم في فجوة منه. ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Yace Ubangiji ya ce za a ga rana kanta an hore musu ita, ba za ta shiga cikin kogon yadda za ta cuce su ba lokacin fitowanta, ba za ta cuce su ba lokacin faduwanta, ba za ta shiga wajen da suke ba. Idza wa tara shamsu idza talat, in ta fito, tazawaru za ta kauce an kafihim, za ta kauce gabarin kogon dutsen nasu, za ta yamini ta ɓangaren dama. Wa za gharabat, in ko ta zo faɗuwa, taqridum za ta buga musu za ta shimali ta wajen ɓangaren dama, yadda dai ba za ta cuce su ba, kuma haskenta zai shigo musu, kuma iska mai sanyi za ta shigo musu. Wa za gharabat taqridum za ta shimali wa hum, su waɗannan mutane Ashabul Kahfi fajwatin minhu, suna cikin farfajiya a cikin kogon dutsen. Zalika, wannan abu a hore musu rana ma sai yadda suke so haka ranar za ta yi musu, min ayatin Allah, yana daga cikin ayoyin Allah. Duk wanda ya dogara da Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isan masa. Kaga sun tsaya gaban sarki azzalumi mai kashe mutane don dole sai an bauta dodo an bar addinin Annabi Isa. So ga tsaya a gaban suka ce komai zai faru mu dai ba zan bauta dodo ba. To saboda haka suka koma ga Allah, kaga yadda Allah ya yi musu. Tukuna a rana ma ba za a bari ta shigo cikin kogon dutsen yadda za ta cuce su ba, ko lokacin fitowanta ko lokacin faduwanta. Zalika min ayatillah. Man yahdillahu huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wayannan samari Allah ne ya shiryar da su. Su kuma waɗancan mutane da suke bauta dodo, Allah ne ya yi buris da su, ya yi watsi da su, ya bar suna bauta dodon. Man yahdillahu kullum, wanda Allah ya shiryar da shi, huwa shine al-muhtadi, shiryayye. Wa man yudlilhu, duk wanda Allah ya batar da shi, walan tajid lahu, ba za ka sama masa waliyan, wani jagora majibincin al'amarinsa, murshidan, mai nuna masa hanyar Allah ba. Nan dai har yanzu ana dai maganan waliyai ɗin nan da yake surar ta walittaka ce da muridantaka da dogara da Allah da tube komai a zubar a koma ga Allah. Shi yasa kawo lafazin waliyan murshida. Duk wanda Allah bai shiryar da shi ba, ba zai bashi waliyin da zai kama hannunsa ya shiryar da shi ba. In Allah yana so ya shiryar da kai, sai ya haɗa ka da waliyinsa, yi maka jagora zuwa ga annabinsa, annabinsa kuma ya maka jagora zuwa ga Allah ɗin. Duk wanda Allah ya ɓadda shi, ba za ka sama masa waliyi wanda zai nuna masa hanya ba.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
تزاور عن كهفهم ذات اليمين من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. Su waɗannan bayin Allah, lokacin da Allah ya sa suka shiga wannan kogon dutse suka kwanta, Allah ya jefa musu bacci, suka yi bacci. Amma in ka zo ka same su suna baccin nan, in ka dubi fiskokinsu sai ka tsammani ba bacci suke ba, don ga idon su yana buɗe kamar ba bacci suke ba. Wata hazin za ka ji sun aiƙazan, wato faɗakakku ne ba masu bacci ba ne. Wa burqudu, alhali ko suna cikin baccin ne. Wa nuqallibu, Allah ya ce ina juyar da su zatal yamini wa zata shimali, ko yaushe gefen daman su ya gaji sai in juya musu su koma gefen hagu. Haka kuma karen nasu shi ma ina juyar da shi yadda nake juyar da su. Jama'a dai kuna ji yadda dai kare Kare wanda yake lalataccen dabba. Wani Allah an ana buga misali, in Allah zai buga misali ga mutane taɓaɓɓu banzaye sai a haɗa da kare. Wa masaluhu ka masalil kalbi in tamil yarhas aw tatruku yarhas. Misalin mai ƙaryata ayoyin Allah wanda ya girman kai ya bin hanyar Allah, misalin sa kamar misalin kare. Za ka kullu yana lallagi, ba an ba shi tsoro ba, ba ya gudu ya gaji ba, amma kullum harshen sa a waje ha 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 ha. Haka mai ƙaryata ayoyin Allah yake. Kaga can an sifanta da mummunar sifa, nan ko yanzu da yake ya bi waliyai ne shi karan, to bai zama karan banza ba, a'a ya zama karan waliyai. Shi yasa yadda Allah yi wa waliyan karama suka zauna shekara 309 ba rashin lafiya, ba yunwa, ba kishirwa, balle ciwo, balle mutuwa, haka karen nasu ma. Wani ya jarraba mana ya ɗauki wani kare ya je ya kulle a ɗaki kwana 30 ma ba shekara 300 ba, ya gani zai same shi da rai. To wannan kare ne wanda ya bi waliyai, ya ishe ka izina. Wannan sura dama tana nuna hanyar waliyai ne da muridansu da tarbiyyarsu da ɗariƙunsu da karamominsu, abin da ke cikin wannan sura kenan. Surar da muka wuto kuma tana nuna maganan annabawa da mu'ujizozinsu da shari'unsu da ayoyin da Allah ya ba su. Daga datin musu ci ayatin bayyinatin inna hadha alquran yahdi lil lati aqwam. Surar da muka fito kenan. Yanzu wannan kuma ta waliyai ce, maganan walittaka za ta yi da muridantaka, wato yadda muridai za su bi shehunai, da yadda shehunai za su yi musu jagora, da yadda waliyan suke da karamomi, duk abin da za a karantar da mu cikin wannan sura kenan insha Allah. Yace wa tazimu wa iqazuhum ruqud wa nuqallibuhum zata al-yamin wa zata al-shimal wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasidi. A lokacin karansu ya nan ya miƙe hannayensa, wato ƙafafuwansa na gaba a kusa da ƙofar kogon dutsen bil wasid. Law talata alaihim, da za ka leƙa ka gansu, da wallaita minhum firaran, da ka ruga a guje kai wani abokin magana. Shi annabi kam sallallahu alaihi wasallama ya je fadan Allah ma bai ji tsoron Allah ba, balle don ya je kogon dutsen Ashabul Kahfi. Kai abokin magana, da za ka leƙa ka ga Ashabul Kahfi da ka ruga a guje saboda tsoro, don Allah ya zuba musu haiba yadda wani ba zai zo wurin ba balle cuce su. Lawallaita minhum firaran, da ka juya baya a guje, da ganin su sai ka ji tsoro sai ka ruga a guje kai abokin magana. Dan nana ta manzo Allah ka biya je har fadan Allah ma bai ji tsoro ba, balle ya leka mutanen Ashabul Kahfi. Abokin magana ake wa magana. Da wallaita minhum firaran wala mullita minhum, da an cika zuciyarka minhum saboda su, an cika zuciyarka ru'uban da tsoro in ka gansu.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم.
هذه
فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
فكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبستم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبستم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فلياتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. Haka dai yadda ka ji ayoyin Allah in ji Allah, haka muka tashe su bayan shekara 309 nan muka tashe su. Liyata sa'alu bainahum, saboda sarki wanda aka yi sabon nan wanda yake musulmi Mai roƙon Allah, Allah ya bayyana masa, ya bayyana wa jama'a maganar tashin kiyama nan da ake jayayya a kai. To sai Allah ya tashe su, li yatasaalu bainahum, su ma suka yi ta tambayan junan su kamshi, yaushe muka zo nan ne, yaushe muka daɗewan mu nawa ne a nan ne, yawman aw ba'd yawm. Wadanda suka ce ina tsammanin mun yi wuni guda, kai mun yi kwana guda. A bai kai wuni guda ba, ba da safe ne muka shigo nan ba, gashi yanzu da yamma. Aw ba'd yawm, a bai kai ba. Haka dai suna jayayya tsakanin su, wasu mun kai kwana guda, wasu suka ce a wuni guda, a bai kai ma wuni guda ba. Yawman aw ba'd yawm. Qala kam labistum? Qala labisna yawman aw ba'd yawm. Qala bal labis, a sai suka tambayi junansu, wannan suka faɗi kaza, wannan suka faɗi kaza. Qalu rabbukum a'lamu bima labistum. Gaskiya dai yanzu kan banda Allah ba wanda ya san dadewan mu a nan, ba ku ga yadda farcen mu yayi tsawo ba, ba ku ga yadda gashin mu ya fito yayi yawa haka ba, banda Allah ba ya wanda ya san iyakan dadewan mu a nan. Rabbukum a'lamu bima labistum. Yanzu da abin da za mu yi, fab'asu ahadakum biwarikum hadhihi ila al-madinati. Yanzu sai mu aiki ɗaya daga cikin mu ya je ya lallaba a hankali, ya je da wannan azurfa ya saya mana abinci, amma ya dubi mai kyau wanda yake na halal, mai kyau ya sayo mana, kuma ya a hankali fa kar mutane su gane inda muke. Wal yatalattaf, ya yi a hankali a hankali, kar ya sa mutane su gane inda muke. Wala yushiranna bikum ahadan, domin kar ya sanar da kowa ga fa inda muke, balle sarkin nan daga yanusu ya zo ya same mu. Suna tsammanin daga yanusu yana nan har yanzu, ai ya halaka tun kamun shekara 309. Wala yushiranna bikum ahadan.
إنه إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Innahum yazharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim wa lan tuflihu idhan abada. Abin da yasa muka ce yayi a hankali ya lallaba kar ya ganar da mutane inda muke, domin su in sun gane inda muke, in yazharu alaykum yarjumukum, za su zo ne su ta jifan mu saboda mun ƙi bin abin da suke bi. Aw yu'idukum fi millatihim, ko su ja mu da ƙarfi su komar da mu hanyar su na bautan dodo. Shi yasa muka ce a lallaba kar su ga inda muke. Aw yu'idukum fi millatin wa lan tuflihu idan abadan. Idan ko muka sake har suka gane mu, har suka jo suka ja mu, muka koma hanyar su, to mu da samun rabo ka har abada ba za mu samu rabo ba kenan. Saboda haka muka ce ayi hankali, ya je lallaba hankali kar wani ya gane inda muke. Yarjumukum wa yu'idukum fi millatihim wa lan tuflihu idan abadan. Sai ya je sayan abinci, da ya je sayan abinci ana kallonsa, ya miƙa kuɗi ya ce ga kuɗi muna son abinci. Da suka ɗauka suka ja, wannan arami ne kuka tsinta na ajiyan mutan da? Ce a jiya jiya na ɗauko kuɗin da gidan babana. Ya wannan kuɗin ya fi shekara 300. Ga abun nan ga shi na daga yanusu ne, kuɗin daga yanusu ne aka kera wannan kuɗi, ga sunansa a jiki. Shi kenan sai ka ce wannan ai maganan sai an kai wajen sarki. Aka je wajen sarki, sai yi wa sarki bayani kamar yadda muka so mu bayani jiya. Sarki ya taso da jama'arsa, ya je ya gansu, ya yi murna. Sai da aka zo kusa da kusa, sai shi Tamliha ya ce su ɗan dakata, zai je ya gaya musu yadda aka yi, amma in an je an ruga gaba ɗin nan sai su ji tsoro, su tsammanin daga yano su ne ya zo zai halaka su, bari in je musu bayani. Ya shiga musu bayani, shikenan sai suka yi izini, sarki da jama'a suka shigo suka gan suka ce alhamdulillah, yau mun gode wa Allah da ya nuna mana lalle za a yi tashin kiyama. Ga waɗannan sun yi bacci shekara 300 da shekara 9, gashi kuma Allah ya tashe su. Yadda Allah ya tashe su haka zai tada matattu. Wannan rikici ya ƙare kenan na jayayyan Allah zai tada matattu. Shi yasa aka ce wa kazalika ba'dhum yatasadu wa in qala qa'ilun min kam labistum qalu labisna yawman ba'dhum qalu rabbukum a'lamu bima labistum barikum hadhihi al-madinati falyanzur ki ta'aman falyatikum bi rizqin min yatlub fala yushriku bikum ahada innahum in yazharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim Walan tuflihu idan abada. Sai sarki ya murna, da ya murna aka ja, da suka ja jiki, sai waɗannan Ashabul Kahfi ce, Allah muna roƙonka kar ka mai da mu duniyar waɗannan mutane gurɓatattu, ka ɗauke mu, ka matar da mu gaba da. Sai Allah ya karɓa, sai ya matar da su. Aka dawo sai aka tara sun mutu. Sai sarki alkawari zai sa su a akwatin zinariya kowannensu su guda shida ɗin, sab'atun wa saminuhum, su guda bakwai ɗin, sab'atun wa saminuhum kalbuhum. To sai sarki ya mafarki da daddare, suka ce masa kar ka yarda ka samu a cikin wani akwatin zinariya, abun ne mu a ƙasa yadda muke ɗin nan, abun da muke so kenan, ba ma son wannan alfahari ya sa mana. To shi kenan sai aka rubuta takarda, aka rubuta tarihin su, aka ce to a gina masallaci a wurin saboda tarihi. Wannan shine Ashabul Kahfi da kissan su. Liya'lamu anna wa'dallahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. Haka Ubangiji ce, haka yadda kaji na gaya maka ɗin haka na nuna wa mutane Ashabul Kahfi, ga sunan mun nuna wa mutane su, liya'lamu anna wa'dallahi haqqun, don su san lalle alƙawarin Allah na tada matattu gaskiya ne, gaskiya ne. Jiya mun karanta har muka ɗauko aya daga cikin suratu Yasin, wa ya tullamu lardul mayyitatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban fa minhu yakulun. Ai babbar ayar cewa za a tada matattu kam, ƙasa ta mutu, an kawo ruwa ya raya ta, da ya raya ta sai aka yi shuka, da aka yi shuka, aka shuka gero ne, dawa ce, masara ce, shinkafa ce, gyaɗa ce, menene. Wato aka tona kabari aka zuba dawan nan ko geron nan ko shinkafan nan ko waken nan, sai Allah ya raya su suka tashi, sai suka zama sababbin gero, sababbin dawa, sababbin shinkafa, sababbin masara. Kaga Allah ya raya matattu har kaci matattun da Allah ya raya. Wannan bai ishe ka Allah yana raya matattu ba? Duk wanda ya ci wani abinci to Allah ne ya raya wa mataccen bara, ya tashe shi bana ka ci abincin. Bai kamata kai musun ana tashin kiyama ba, kai ka gani da idonka. To kai ka tona kabarin dawa ko geron ko shinkafan ka zuba, ka taka kabarin, ya mutu kenan. Sai daga baya cikin wata 3 in gero ne, wata 6 in dawa ce, sai Allah ya raya ga dawa sabuwa fil irin ta bara, ga gero sabo irin na bara wanda Allah ya raya. Wa kazalika ba'athna wa kazalika a'atharna alaihim liya'lamu anna wa'da Allah haqqun, don san alkawarin Allah gaskiya ne, wa anna sa'ata la raiba fiha, ita kuma tashin kiyama ba shakka za a yi tashin kiyama. Duk wanda yake shakka za a yi tashin kiyama to ya duba mana, idan dare ya yi ai za ka mutu ne da bacci, in ka farka to an yi tashin kiyaman ka kenan, ɗan ƙaramin tashin kiyama. Mutuwa kuma ita ce in ka mutu to shikenan ka mutu kenan, sai ranar tashin kiyaman a tashe ka. In ka yi bacci kuma an yi ƙaramin mutuwa kenan, da safe sai Allah ya raya ka, ka tashi ka ci gaba da ayyukanka. Ai kai kanka ka san Allah yana raya matattu, don ka mutu ne lokacin da kai baccin nan, don ƙaramin mutuwa ce bacci. Wa kazalika asarna lahum liya'lamu anna wa'dallahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha yatanaza'una bainahum amrahum faqalu bunu alaihim bunyana. Sai suka yi ta jayayya, ya za mu yi, ya za mu yi. Suka ce yanzu dai abin da za a yi, bayan an rufe ƙofar, a yi gini a rufe ƙofar inda suke kwance din, amma a gina masallaci ya zama tarihi a wurin. Wa qalu bunu alaihim bunyana rabbuhum a'lamu bihim. In kun yi ginin Wasu da Allah ubangijinsu shi ke tare da su, dama shi ya kwantar da su, ya tashe su, yanzu ko shi ne ya matar da su, wanda zai tashe su tare da mu gaba ɗaya ranar tashin kiyama. Qala allazina ghalabu ala amrihim, wanda suka samu rinjaye cikin jayayyar, suka yi rinjaye, suka ce lanattakhizanna alaihim masjida, ba za mu bar wannan wuri haka ba, za mu gina masallaci a wurin don saboda ya zama tarihi, nan ne wurin da bayin Allah suke kwance, su takwa, su bakwai, karansu na takwas, sab'atun wa saminuhum kalbuhum.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل. ذاك ji mutane suna magana, kowa yana faɗin albarkacin bakin. Zaka ji waɗansu sun ce ai su Ashabul Kahfi salasatu rabihum kalbu, mutum uku ne da karansu na huɗu. Waɗansu ce a'a, mutum biyar ne, na shidan su karansu. Waɗansu suka ce a'a, wannan duka magana ne kawai jifa a cikin duhu, babu hakikanin gaskiya cikin cewa su uku ne na hudun su kare, babu gaskiya cikin cewa su biyar ne na shidan su kare, ba gaskiya cikin wannan. Wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum, waɗansu kuma suna cewa su bakwai ne na takwas ɗin su karansu. To tunda Qur'ani bai yi raddi akan na bakwai ɗin nan, na bakwai su na takwas kare ba, to shi aka tabbatar da shi ne su bakwai ne na takwas ɗin su karansu. To wayancan maganganu guda biyu an yi raddin su, an ce jifa ne cikin duhu, ba gaskiya ciki. To wannan ku an tabbatar, tunda Qur'ani ya tabbatar da wannan, to haka ɗin ne kenan, su bakwai ne na takwas ɗin su karansu. Allah shi kaɗai ya san iyakan lissafin su, masu cewa uku ne, huɗu ne, biyar ne, shida ne, duk dai jifa a cikin duhu ne. Allah shi ya san yawan su. Rabbu mu'alam bihim. Sai kullu salatun rabi'un kalbuhum, kullu khamsatun sadisuhum kalbuhum, rajulun bil ghaibi, kullu sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, qul rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamu illa qalil. Ba wanda ya san lissafin sai mutane kaɗan. Abdullahi ibn Abbas ya ce ina daga cikin mutane kaɗan ɗin nan. To mutane kaɗan ɗin nan su ne wanda suka tsaya inda Qur'ani ya tsaya ɗin nan, su bakwai ne na takwas ɗin su karansu. Jama'a kuna ji yadda ake maimaita sunan karansu, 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 karansu. Limamin Makka in yana limanci a Makka dole sai ya faɗi karen nan. Limamin Madina in zai yi karatu dole sai ya faɗi karen nan. Limamai a duk duniya in za su karanta Qur'ani a masallaci sai sun faɗi karen nan. Gaddawa a tsangaya dole sai sun karanta karen nan. Masu takara sai sun karanta karen nan. Masu kowane karatu in dai na Qur'ani dole sai ka karanta karen. Dan menene? Karen waliyai ne. To kaji karen waliyai ma yadda ya bunƙasa, yayi daraja, yayi karama, har ya zama maganan Allah ana karanta shi ko ina don ya bi waliyan Allah, masoya Allah. To ya tsammanin ka ƴaƴan musulmi in suka bi waliyan Allah, suka ba su sharadi, suka ba su zikiri, suka riƙe, wanda ya ce sun bata to bai yarda da Qur'ani ba. To wanda ya yarda da Qur'ani shine shiryayye, ko wanda bai yarda da Qur'ani ba shine shiryayye? A wanda bai yarda da abin da Qur'ani ya faɗa ba shine shiryayye. Na faɗa jiya na ce idan ka ga labari a cikin jarida ko a magazin bai maka daɗi ba, sai ka jifa da magazin ɗin da jarida, maganan banza, maganan jahilai, maganan maƙiya, maganan jahilai, maganan maƙiya, maganan mutanen banza, sai ka jifa da jaridar da magazin. Amma in ka ga magana a Qur'ani ba ta yi maka daɗi ba fa yaya za ka yi? Dole ka yarda. In baka yarda ba ka zama kafiri. To wai ka bi waliyi ka zama mushriki, yaushe za ka bi Allah in baka samu malami ba? Wa zai koya maka alwala? Wa zai koya maka Fatiha? Wa zai koya maka sallah? Wa zai koya maka wankan janaba?
Wa zai koya maka ibada duka? Tunda Allah ce wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi hanyar wanda zai jawo ka ya kawo ka wajena, inji Allah. Wattabi sabila man anaba ilayya. Allah yana umurni da mummunan abu ne? Allah ce ka bi hanyar wanda zai dawo da kai wajena. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Kuma ya ce ar-rahman fas'al bihi khabira. In baka san Allah ba, ka nemi wanda ya san Allah ya sanar da kai Allah. To duk Allah ya faɗi wannan, ya haɗa mu da malamai, ya haɗa mu da malaman mazhaba, ya haɗa mu da malaman furu'a, masu marhaban kenan, ya haɗa mu da malaman qurra'u. Alqur'anin nan da yake hannunmu a yanzu, dole sai ka yadda waɗansu malamai ne suka tabbatar da shi, Allah kuma ya yarda da su, ya zama yanzu in sun taru kan ƙira'a sai a ce ƙira'a mai kyau ce, in sun taru sun soke ƙira'a, shikenan ƙira'an ba ita bace. Ƙira'a za a ce na Warshu, na Ƙalu, na wane, na wane, cikin wannan masu ƙira'o'i ne guda 10. Dole sai ka faɗe su tukuna a yadda Ƙur'ani ne, don ka ce maganar Allah kurun kashi wanda Allah ya saukar annabi kashi ba za a yadda ba, sai ka haɗa da wannan malaman. Qurra'u kenan, su ne ulul amri. Domin Allah ya ce ati'u Allah wa ati'u Rasul ulul amri minkum. Ku bi Allah, ku bi umurninsa, shi Ubangijinku ne. Ku bi annabi, ku bi umurninsa, domin shi ne mai isar da aikan Ubangijinku. Kuma mutanen da Allah ya sanya lamarin ku a hannunsu, su ma ku bi su. Amma su ku bi su din ba dole ba ne, ba dawo da fi'ili ba, ba cewa diyu ulil amri ba. Domin an za a san waɗansu watakila ba za su kira zuwa ga hanya mai kyau ba daga cikin shugabanni din. To akwai ulul amri cikin karatun Qur'ani, su ne al-qurra'u sab'a. Duk wanda ya ce ya saba musu ba ruwansa da su, shi zai karanta Qur'anin da Allah ya saukar annabi ne, ba za a ji masa ba, ba za a yadda ba. Haka kuma ulul amri cikin hadisi, don da Qur'ani sai hadisi. Malaman hadisi wanda suke masu ingantaccen hadisi wanda duniya duk ta yarda da su, su Buhari, su Muslim, su Abu Dawud, su Tirmidhi, su ga sunan dai wanda suke guda bakwai ko fiye da bakwai, sihahu ake kiransu. In ka faɗi hadisi in baka hada da su ba sai a ce ana shakkar hadisi, amma in ka hada da su a ce hadisi ingantacce ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tajtami ummati ala dalala, al'umma ta ba ta taruwa akan bata. Duk abin da al'umma ta ce gaskiya ne to ya zama gaskiya, duk abin da al'umma ta suka ce ƙarya ne ya zama ƙarya. Saboda haka aka yarda da kira'an masu ƙura'a, su ba sahabbai ba ne, ba su gama sahabbai ba, malamai ne. Haka kuma masu hadisin su ma ba sahabbai ba, ba su gama sahabbai ba. Buhari kansa sai da aka yi kusan ƙarni 2 kamun a haife shi. Sannan masu mazhaba kuma su ne masu nuna abin da ka karanta ɗin nan ga yadda za ka aikata, su ne masu mazhaba. Wa'annan masu karatun Qur'ani su nuna maka karatun Qur'ani lafiyarsa, wannan masu hadisi su nuna maka karatun hadisi lafiyarsa, su ko waɗannan suna maka abin da ka karanta nan in ka zo aikatawa ga yadda za ka yi. Su ne Imam Malik, Imam Shafi, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal da sauran mujtahidina wanda annabi ya yarda da al'amarin su, ce man ijtahada fa asaba falahu ajrani, man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Duk wanda ya ijtihadi cikin addini in ya gano gaskiya lada biyu, idan bai gano gaskiya ba ya kuskuren gaskiya to lada ɗaya an kuma yafe masa kuskurensa. Amma kuma dukkan su an yarda da su akan mazhaba, akan gaskiya suke tafiya. Saboda haka malaman zikiri kuma su ne su Shehu Tijjani, su Sidi Abdulkadir, su Shazali, su ma su kuma limamai ne na zikiri. Allah ce wazkurullah kasira, wazkurullah kasira. Ka san kasira, in Allah ce kasira ka san menene kasira? Dole sai ka je wajen malami, fasalu ala zikiri in kuntum la ta'lamuna. Su kuma limaman zikiri ne. Idan ka ce a rabu da malamai gaba ɗaya a koma Qur'ani da hadisi, to wa zai karanta da kai Qur'ani? Ka rabu da malami. Wa zai karanta da kai hadisi? Ka rabu da malami. Ka ce a rabu da malamai, amma a riƙe Alqur'ani, a wurin wa za a same shi? In a rabu da malami. A riƙe hadisi, to a rabu da malami, a wurin wa za a same shi? Allah ya nuna cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Shi kada yake bautawa, amma ya yi matakala matakala, ya ayyuhan taqullaha wabtaqu ilayhi wasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Misalin da na yi jiya, nace idan mutum ya ce in ka bi waliyi ka yi dariƙarsa ka zama mushriki, in ka bi mazhaba, in ji wa la mazhabiyya suna nan sharqul awsat, Gabar ta Tsakiya, Su kuwa in ka bi hadisi, in ka bi mazhaba, to ka zama bawan wannan mazhaban su ko suka ce. To in aka bar mazhabar wannan, to ya za a yi da ƙira'a kuma ya za a yi da hadisi? Shi ma hadisin farau ne, shi ma mudasun ne, bayan manzo Allah ne aka tattara shi fiye da shekara 100 ma. To in ka ce a rabu da malamai a kama Qur'ani, a rabu da malamai a kama hadisi, to Qur'ani wurin wa za a same shi? Hadisin wurin wa za a same shi? Wa zai koyar da shi? Allah ya daure mutum da farko tun daga sallah na biyar ya ce mu riƙa sallan jam'i, mu riƙa sallan jam'i, mu riƙa sallan juma'a. Idan mun zo sallan jam'i, in mun daga hannu za mu bi liman, za mu ce Allahu Akbar, za mu ce mun yi niyyan bin Allah, Allahu Akbar, ko niyyan na bi niyyan bin liman Allahu Akbar. A liman Allah ne zaka ce ka yi niyyan bin liman? Ka zama mushriki kenan. Kana masallaci ka ce ka yi niyyan bin liman, baka ce ka yi niyyan bin Allah ba? In ka ce ka yi niyyan bin Allah, sallah ta ɓaci. Eh, ta ɓaci. Na yi niyyan bin Allah, sallan azhar ko sallan asar, Allahu akbar, sallah ta ɓaci. Sai ka yi niyyan bin liman ɗin nan da Allah ya rataya sallarka a jikinsa tun zamanin annabi har yanzu har gobe. Idan ka ƙi yin sallan jam'i, ka ƙi yin sallan juma'a, baka ganin aljanna har abada, in ji Abdullah ibn Abbas. An ibn Abbas ata ya qari mufariqun jama'atan fin nari. In ka je kai saboda kar ka bi liman, kai kadai za ka yi sallarka, kai kaɗai za ka yi juma'a ka, to baka da sallah, baka da juma'a, kuma kai dan wuta ne, in ji Abdullahi ibn Abbas. Dole sai ka bi liman ɗin nan da Allah ya ce bi liman. Ya mardu kullu unasin bi imamihim. Saboda haka masu rushe addini ne suke cewa a rabu da shehunai dodanni ne, a rabu da masu mazhabobi dodanni ne. To ina za ka ga Allah ka karɓi magana wajensa? Ina za ka ga annabin ka karɓi magana wajensa? Waɗanda ya ajiye nan ka ki karɓa wajensu. Kamar misali dai mutum yana Najeriya, manomi ne, yana neman taki, sai ya je wajen shugaban ƙasa yana neman taki. Sai ce daga ina kake? Ka faɗi state ɗin, a wani wuri. To ai muna da gwamna a wurin, kuma muna da kwamishinan gona a wurin. Kaje ai ranka ya duk barayi ne, ba su da gaskiya. Za ka samu takin Abuja? Eh? To in kace dukkan malamai batattu ne, kai maganan Allah kake yi, maganan annabi, na za ka samu maganan Allah da maganan annabi? Baka zo zamanin annabi balle ka gan shi. Masu ɓadda mutane ne kawai, su suka ɓadda mutane, suka rikita mana ƙasa, suka hana mana zaman lafiya. Ba karatu sai sharri. Dole ne musulmi ya ce ya yi niyan bin liman kamun ya yi sallar jam'i. Dole ne musulmi sai ya ce ya yi niyan bin liman kamun ya yi juma'a. Ko a zuciya ko a baki, na yi niyan bin liman sallar juma'a ko sallar azhar ko da Allahu akbar, sannan sallar ta yi jam'i yayi. In baka yi babu. To an ce in ka ce in ka bi wani ka zama mushriki. Ai ba wani kake bi ba, Allah ne. Da Allah ya ce ai wa Adam sujada, Adam Allah ne? Da Allah ya ce dubi Ka'aba ya sujada, Ka'aba Allah ce? Ba umurni ya bar aka bi ba? Umurni ya bar aka bi. Saboda haka yayi mana umurni mu bi malamai su koya mana addini. Amma kace in ka bi malami ka zama mushriki, wannan ai rushe addini ne gaba ɗaya, auzu billahi. وكذلك آثرنا لهم يعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها يتنازعون بينهم أمرهم فقد بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيكون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقول خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقول سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل.
ولا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
ولا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. يا رسول الله, masu faɗin cewa mutum uku ne da karansu na huɗu, ko mutum biyar ne karansu na shida, ko mutum bakwai ne karansu na takwas, kar ka karɓi maganan kowa, kar ka yi jayayya da kowa. Mu muke gaya maka maganan gaskiya, na nuqusu alayka naba'ahum bil haqq. Mu muke gaya maka labarin su na gaskiya, kar ka karɓi maganan kowa, kar ka yi jayayya da kowa. Wala tumari fihim illa mira'an zahiran, sai dai jayayya wanda za ta bayyana hujja. Allah kam da ya faɗi guda biyu ya ce jifa ne a cikin duhu ba gaskiya, amma da ya faɗi wannan na uku, sab'atun wa saminun kadu, yayi shiru, kuma Allah Ya zo wurin magana ya yi shiru, to maganar ta tabbata ne, shi ya za a yi shiru, da ba ta tabbata zai kore ta ita ma. Saboda haka fala tumar fi illa mira'an zahiran wala tastafti fi minhum ahadan, kar ma ka nemi fatawa a wurin kowane malamin ba yahude, kowane malamin ba nasare akan wannan. Gaba ɗaya muna gaya maka magana na gaskiya.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل ولا تستفتي منه أحدا ولا تقل لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا إن شاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل سأن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولا تقولن لشيء. يا رسول الله, abin da ya jawo muka yanke wahayi sati 2 mu aiko maka labarin da kace zaka ba da shi gobe ba, kace zaka ba da sauran labari gobe, to kuma sai bakinka yayi nauyi baka faɗi insha Allah ba, to shi yasa muka jinkirtar da wahayin bai zo ba sai bayan sati 2. Kafirai suka yi ta dariya, suka yi ta dariya. To saboda haka ya Rasulullah, kullun zaka wada abu zaka yi abu ka riƙa cewa insha Allah, insha Allah, insha Allah. Wannan mu ake koyawa, duk abin da zaka yi ka ce insha Allah, insha Allah. Wani mutum zai je kasuwa ya sayi jaki, ka ce na za ka ce zan je kasuwa, me za ka yi? Ke zan sayi jaki. Sai to ka ce insha Allah, ga kuɗi a hannuna, ga jakuna a kasuwa. Sai na ce insha Allah. Ya je kenan kusa da in zai sayi jaki, sai aka sace masa kuɗin. Ya nemi kuɗi ya rasa. Ya zai dawo gida, ina ka fito? Ya ce kasuwa insha Allah. Me ka tafi? Ya ce na je sayin jaki ne insha Allah, kuma aka sace mini kuɗi insha Allah. Saboda to kullum zaka wada muka ce insha Allah, insha Allah. Ko kana ganin abu mai sauƙi ne sai ka ce insha Allah, insha Allah. Wala takun li shay'in, kar ka faɗa wa kowane abu inni fa'ilun zalika gadan, zan aikata abu kaza gobe, illa insha Allah, sai ka hada da insha Allah. Wala taqul li shay'in fa'ilun zalika gadan illa insha Allah, illa insha Allah. Wazkur rabbaka idza nasit, idan ka mance baka faɗi insha Allah din ba, ka tuna ka faɗa. Saboda haka idan mutum ya faɗi wata magana bai ce insha Allah ba, matukan bai tashi daga wurin ba, to ana jiran sa ya tuna ya faɗi insha Allah din. To in ya faɗi insha Allah, komai daɗe wani lokaci insha Allah nan tana tare da ko rantsuwa yayi, insha Allah tana tare da zuwan. Ba zan je gari kaza ba, ba zan ƙara zuwa ba, ko ba zan ƙara yin aure a gari kaza ba. To sai ka manta baka ce insha Allah din ba, to kamun ka tashi dai ka ce insha Allah. To komai dadewan ka aure in ka ce insha Allah, to ko kai aure a garin ko ka je garin ba komai, ba wani kafara. Wazkur rabbaka idza nasi, in ka manci faɗin insha Allah din, ka ambaci Allah ka ce insha Allah, insha Allah. Aqula sai an yahdini rabbi yaqrabu min hadha rashada. Aqul ka ce a sai ya kusa ta an yahdini rabbi, Allah Ubangiji na ya ganar da ni li agraba abin da yafi kusa min hadha da wannan rashadan shiriya. Ana bin mu da rashadan da rushdan, rashadan rushdan, don a nuna dai surar ta waliyai ne, domin hudan shine na annabawa, rushdan shine na waliyai. Yahdi ila rushdi, annabi zai miƙa mutane ne wa waliyai masu kaiwa wurin buƙata. Azkur rabbaka idza nasit wa qul san yahdi rabbi li aqrab min hadha rashada wa labithu
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Wa لبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. To da mun ce maka sinina adadan, sun shiga kogon dutsen nan sun yi shekaru da yawa. Yanzu zan fassara yawan shekarun. Wala bisu sun zauna fi kafihim a cikin kogon dutsen nan nasu sun zauna salasa mi'atin sinina, sun zauna shekara 300 na shekarun rana. Wadda tisan suka ƙara shekara 9 akan shekara 300, wato ya zama shekarun farin wata kenan. In shekarun rana ne shekara 300 daidai, in shekarun farin wata ne shekara 309, saboda ana samun kullum abin da yake tsakanin lissafin kwanakin wata da kwanakin rana. Shi lissafin rana baya kaucewa. Abin da ya faru cikin Januwari bara, baɗi ma haka ne, bara ma haka ne, bara waccan ma haka ne, bara har koyaushe. Amma abin da ya faru cikin Muharram a bana, baɗi ba zai samu cikin Muharram ba, saboda saɓanin lissafin abin da yake faruwa a tsakani. Saboda haka ne, in ka yi lissafi na rana ne shekara 300 daidai suka yi. In kana lissafin na farin wata ne shekara 300 da shekara 9. 300 sinina wazdadu tis'a. Duk da haka dai kulillahu a'lamu bima labisu, ga yawa duniya Allah ne kadai ya san daɗe wasu a cikin wannan kogon dutse. Lahu ghaibus samawati wal ard, abin da ya faku ya buya a sama da ƙasa duka Allah ne masaninsa, shine mai shi, shine masaninsa. Absir bihi wa asmi, mamakin ganin Allah, yana ganin komai da komai, komi kankantar abu, komi girmansa, Allah yana ganinsa, amma ba da ido ba. Gani da ido sai mutum, in ka liƙe idon ya zama makaho. To Allah ba da ido yake gani ba, ya fi ƙarfi ya yi kallo da ido. Ido wato yana kama da kayan halitta, halitta suke da ido, amma Allah shi mai gani ne ba da ido ba irin namu, mai ji ne ba da fatan kunne irin namu ba. Absir bihi, mamakin ganin Allah, wa asmi, mamakin jin Allah. Allah yana gani yana jin komai da komai, ba abin da yake buya ga barin ganinsa, ba abin da yake buya ga barin jinsa subhanahu wa ta'ala. Ma lahum min duni min wali, wa'annan bayin Allah waliyan nan ba su da majibinci sai Allah shi kadai ne majibincinsu, domin sun ce sun rabu da kowa. Izi ita zaltum wa yabunu illa Allah, ba su da kowa sai Allah shi kadai, shine waliyinsu, shine majibincinsu. Saboda haka jama'a, muna son alheri, kowannen mu ya rabu da komi ya kama Allah, a rabu da komi a kama Allah. Kama Allah nan fa sai da matakala, sai da matakala. Ko wutan nan ta lantarki idan ba a sa igiyar a cikin wata roba ba, ba ka isa ka kama igiyar ba. Dole sai an sa ta cikin wata igiya mai zare-zare, sannan ka samu daman kama igiyar. Amma in ita ce waya ce zalla, da mutum ya taɓa faɗuwa zai yi saboda jalala. Saboda haka fadan Allah dole sai ka haɗa da malamai su maka jagora su kai ka wajen waliyai, waliyai su maka jagora su kai ka wajen annabi, annabi maka jagora kai ka wajen Allah. Ko fadan Najeriya nan baka da iko ka tashi kai dan Najeriya ne tap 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 ka je fadan Najeriya, baka da iko. Sai ka samu mutum akalla mutum uku wanda kake zaton zai maka hanyan ka je fadan, kai masa magana. Kiko ce eh to lalle haka ne, to bari in magana da wani a Abuja. Shi ko yayi magana da wani a Abuja, wannan ko ce bari in magana da mutanen protocol. Yayi magana da mutanen protocol, su ko suka ce bari mu duba wanda list yake hannunsa, sannan a baka amsa a ce an yarda ka zo rana kaza, lokaci kaza, ka je a ɗaura maka wata laya, in ba sa maka layan ba ba za ka shiga ba. Sai an sa maka laya sannan ka shiga fadan shugaban ƙasa. Mutum kenan fa, balle fadan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma yadda su waɗannan mutanen duniya Allah ne ya koya musu yadda ake yin mulki suka yi haka. Allah kuma haka ya nuna ga mala'ikunsa, ga annabawansa suke fadarsa gaba ɗaya. Innal muttaqin fi inda bi jannatin, innal muttaqin fi jannatin wa nar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Da mala'iku da annabawa suna nan kullum suna fadan Allah.
Kullum suna fadan Allah. Su kuma suna da mutanensu a bayansu, su ne sahabbai. Sahabbai kuma suna da mutane a bayan su ne waliyai, waliyai kuma suna da mutane a bayan su ne malamai. Sai an bi ta wannan hanya sannan ake samun biyan buƙata. Saboda haka in an canja wannan, an ce an kawo wani sabon hanya, wato na gaba ɗaya, to ba za a samu biyan buƙata ba. Absir bihi wa ma min duni wali wala yushriku fi hukmihi ahadan. Amma kuma Allah bai sa wani ya zama abokin tarayyarsa cikin mulkinsa ba. Idan an sa mala'iku, an sa annabawa, an sa sahabbai, an sa waliyai, an sa malamai, in ba a sa so ba zai yiwu ba. Amma kar kai tsammanin mala'ikun nan da annabawan nan da sahabban nan da waliyan nan da malaman nan Allah ya sa su cikin mulkinsa abokan tarayyarsa ne. Allah bai da abokin tarayya. Su dai ya ajiye su ne kawai a ganin damansa, sai an fita kansu ake samun biyan buƙata. Kamar shi wata rana manzo Allah yana cewa, ni ɗin nan ni ne Allah ya turo don in shiryar da mutane, amma ya riƙe shiryar wajensa. Ya turo shaiɗan don ya ɓadda mutane, amma ɓatar wannan hannunsa. Saboda haka ne kome kome yana hannun Allah, bai bari a hannun kowa ba sai yadda ya ga dama. In kana son zaman lafiya ka bi masa yadda ya ga dama, yadda ya shirya ɗin. In ka sa hankalin ka ce za ka gyara, to sai halaka ta samu. Bu'istu da'iyan wa laysa li min al-hidayati shay, wa bu'isa ash-shaytanu ghawiyan wa laysa lahu min ghawayati shay. An aiko ne don shiryar da mutane, amma shiryar tana wajen Allah. In ya ga dama ya shiryar. An turo shaytan don jarraba, ya zo ya ɓadda mutane, amma batarwan baya hannun shaytan, yana hannun Allah. Saboda haka yadda Allah ya nuna mu bidin nan, abin da ya kamata mu yi kenan.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. يا رسول الله, karantawa duniya abin da Ubangijinka ya aiko maka da shi na wannan Alƙur'ani, karantawa duniya, shi manzon duk duniya ne gaba ɗaya, duk ran da Allah ya aiko shi har tashin duniya. Watlu ma uhiya ilayka, ka karanta abin da aka yi maka wahayi da shi min kitabi rabbika, daga wannan littafi na Ubangijinka wanda aka saukar maka, aka ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ka karanta wa duniya abin da aka yi maka wahayi cikin wannan littafi. Min kitabi rabbika la mubaddil kalimati, ba a canja kalmomin Allah, yadda suke nan haka suke. Abin da yake na bisatul mashi'a yana nan kan bisatul mashi'a, abin da yake kan bisatul hikima yana nan kan bisatul hikima, ba mai canjawa. Ma'anan bisatul mashi'a da bisatul hikima, in ka ji in kai kaza Allah zai baka kaza, zai shigar da kai aljanna, to wannan bisatul hikima ne. In kai kaza ka yi zunubi, Allah zai kona ka, zai jefa ka wuta, duk wannan bisatul hikima ne. Amma in ka ji Allah ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah, ba za ku iya nufin komai bisa abin da Allah ya nufa, ba za ku aikata komai bisa abin da Allah ya nufa, to wannan shine bisatul mashi'a, yadda ya ga dama kenan. To na farko aikin gwamnati ne, yana canjawa, domin Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane ku bauta Ubangijinku. Ba ya ba da umurni ya bauta masa ba? To ai bai da ya ga dama da kowa dole sai ya bauta masa. Bai ga dama ba, yanda ya ga dama waɗansu shirya waɗansu bata, amma kira gaba ɗaya ya kira kan bisadul hikima na shari'a. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane gaba ɗaya ku bauta Allah Ubangijinku. To da wannan umurni ya haɗu da mashi'a, da ba kafiri ko guda, da wane mutum ya saba wa Allah. Amma da yake ma ta sha'una illa in sha Allah, ba za ku yi wani nufi ba sai nufin da Allah ya yi akan za ku bi, sai waɗansu suka yarda suka bi, waɗansu kuma ba ce su bi ba su bi ba. Kuma shine bisa hikima da bisa mashi'a. Duk yadda kaga duniya take tafiya haka Allah ya so, haka Allah ya so. Duk yadda kaga mutum yake yi haka Allah ya so. Amma in kyakkyawa ne to haka Allah ya so, haka ya ce a yi. In ko mummuna ne ba haka Allah ya ce a yi ba, amma haka ya so.
To wannan mummunan sai a dangana wa shaidan, kyakkyawa a dangana wa Allah, saboda ba a dangana wa Allah mummunan abu. Inna Allah la ya'muru bil fasha. Amma yadda ka gani haka yake, in aikata mummuna haka ya so, amma ba haka ya ce ayi ba. In aikata mai kyau haka ya so, haka ya ce ayi. Wato ya zama mashi'a ta gamu da amruhu yughayiru al-irada, iz amma amru ta'atin ibada. Wani lokaci umurninsa yakan saba da nufinsa, wani lokaci sukan haɗu. Idan umurni ya haɗu da nufi, to ba yadda za a saba abu. Amma in umurni ya tafi daban, nufi ya tafi daban, to ba abun da zai tabbata sai nufin da zai tabbata, amma umurni ba zai tabbata ba. To ba Allah ya aiki Musa da Harun su shirye da Fir'auna ba? Aka yi ta fama, ya shiryu ne Fir'auna? Bai, Allah bai ga dama ba. Allah da ya umurni, izhaba ila fir'auna innahu laghi, izhaba ila fir'auna innahu, ku je ku yi ku kula lahu qawlan layyinan, ku je ku yi masa wazi, ku ga masa kaza da kaza. Sun je sun yi, Fir'auna ya musulunta. Allah bai ga dama ba, ya ba da umurni amma bai ga dama ba. Idan ya yi umurni, umurni ya dace da irada, sai abu ya tabbata. In ko ya yi umurni, umurni ya saba da irada, abun ba zai tabbata, irada ce za ta tabbata, nufi. Wasbir nafsaka watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddil kalimati. Karantawa duniya abin da aka maka wahayi da shi daga littafin Allah Ubangijinka. La mubaddil kalimati, ba mai canja kalmomin Allah. Walan tajida min dunihi multahadan. Ko ba za ka samu makawa ba, duk ta inda ka bi dole sai ka dawo wajen Allah. Ba za ka iya kaucewa Allah ba. Duk abin da ya kaddara ɗin nan ba za ka kauce masa ba, ba makawa daga Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Akwai
To Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka shi wani mu da alheri. Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya taimaki musulunci, Allah ya taimaki masu taimakon mu, Allah ya taimaki masu taimakon mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu taimakon gaskiya Allah ya taimake su. Allah ya karya ƙarya, Allah ya taimaki gaskiya. Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi bala'i a Najeriya. Allah ya saukar da albarka da kwanciyar hankali a Najeriya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu taimakon mu Allah ya taimake su, masu karfafan mu Allah ya karfafe ku, Allah ya karfafe su. Albarka Annabi. Allah ba mu alheri, Allah ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Wannan wata da muka sa a gaba, Allah kawo shi lafiya, ya sami mu lafiya, mu yi azumi lafiya. Allah ya ba mu ƴantuwa cikin wannan wata. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha da salatul Fatihi.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.